Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo na yau. Yau bidiyon mu, insha Allah, kamar yadda kuka sani, zai bayani ne akan hanyar da ta dace a buɗe Facebook ko kuma hanyar da ake buɗe Facebook wanda ta dace. Don haka ya kamata a ce kowa ya kula. Da yawa daga cikin mutanenmu sukan buɗe Facebook ta hanyar da bata dace ba, daga ƙarshe kaga yanzu an samu matsala, hacking da sauran abubuwa makamantan haka. To yau insha Allahu a jerin bidiyoyinmu da muke kawo muku na harkar Facebook, za mu kawo muku bidiyon da ta yadda za ka iya buɗe Facebook, da yadda za ka saita bayananka, da yadda za ka kulle bayananka, da yadda za ka canja password ɗinka, da yadda za ka yi komai daki-daki ba tare da ka sha wahala ba. Da haka ku kasance da mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan don abin ya zama mai sauƙi kuma kowa ya fahimce shi yadda ya kamata. Hakan zai taimaka sosai. Don haka idan wayannan bidiyoyin sun burge ku, muna buƙatar ku yi like, sannan ku yi subscribe idan ba ku yi subscribe ba, sannan ku yi share. Ga duk wanda bai subscribe ba, ka zo a daidai wannan gefen Mubaraki TV din, za ku ga wani rubutu na rubuta shi da subscribe da alamar ja, wasu za su ga a rubuta abone, sai ka danna shi kamar haka. Bayan kun danna zai kawo muku yar alamar ƙararrawar wannan, sai ku danna ta kamar haka. Bayan kun danna zai ba ku dama sai ku yi allow notification kamar haka. Shikenan, yanzu duk bidiyon da muka dora in kuka danna kamar haka za ku ga ƙararrawar nan, sai ku zaɓi wannan na saman all, sai ku danna. Kuna dannawa yanzu insha Allahu dukkan abin da ya shafi bidiyoyin mu muna ɗorawa za su zo muku. Hatta waɗanda suka danna wannan alamar ta subscribe, idan ba ku danna wannan alamar ƙararrawar ba, ku yi ƙoƙari ku danna ta, sannan ku zaɓi wannan zaɓin na sama wanda aka rubuta all, ma'ana duka. To insha Allahu muna ɗora bidiyo ku za a fara sanarwa mun ɗora sabon bidiyo. Don haka mu je mu ci gaba da bidiyon mu. Da Allah a ci gaba da share ɗin bidiyon mu. Waɗanda ba su iya sharing bidiyo ba, kun ga nan wajen da aka rubuta share nan za ku danna. Bayan kun danna kamar haka zai buɗe kamar yadda kuke gani, sai ku danna wannan alamar copy link ɗin. In ka danna wannan alamar ta farko ta copy link, zai muku copy link ɗin. Daga ƙarshe zai ce ku zaɓi duk inda kuke so, za ku je Facebook ko duk inda kuke so, sai ku yi posting ɗinsa. Ta haka ake share ɗin bidiyo. Ko kuma kai tsaye in ka danna share, ga alamar WhatsApp, ga alamar Facebook, ga alamar Messenger, sai ka zaɓi ta ina za ka yi share ɗin bidiyon mu, kawai sai ka danna ka yi share. Mun gode, mu je mu fara bidiyon mu. Da fara, kamar yadda muka sani, in mutum yana so ya buɗe Facebook zai je Facebook application. Ana buɗe Facebook ta Opera ko kuma ta kwamfuta, amma bari mu buɗe ta Facebook application don ya fi wa kowa sauƙin koya. Kai tsaye za mu shiga Facebook application ɗinmu kamar yadda muke haka. Idan Facebook ɗinka sabo ne zai buɗe ma kamar haka, zai buƙaci za ka buɗe sabon account ko kuma waye. Ko da misali Facebook ɗinka yana haka, watakila akwai account ɗin mutane a ciki kana so ka buɗe, ko kuma fuskar Facebook ɗinka ta kawo haka idan ka yi log out, to kawai sai ka zo ka danna zaɓin nan na ƙasa da aka rubuta create new Facebook account, wannan zaɓin na ƙasa. Bayan ka danna zai kawo ka wannan fuskar, sai ka zo ka danna wannan alamar da aka rubuta next. Bayan ka danna, in ya ma wannan tambayar a wayarka, sai ka danna wannan gun da aka sa allow ɗin, sai ka danna shi kamar haka. Nan ma sai ka ƙara danna allow. Zai baka dama ya ce "What is your name?", ma'ana ka sa enter full name, ma'ana cikakken sunanka. Cikakken suna ya danganta, in an ce suna misali sunanka da sunan mahaifinka, ko kuma sunan da kake so ya fito a cikin Facebook ɗinka. Yanzu misali mu ɗauka ina so buɗe Facebook ɗin channel ɗina, zan iya rubuta Mubaraki TV. Amma kai da zaka buɗe Facebook ɗin amfaninka, ka yi ƙoƙari ka sa sunanka. Bari mu gwada, bari mu sa Mubarak misali, sai mu sa Musa a nan. Ko kuma bari mu sa, tunda mu harkar channel muke, bari mu buɗe Mubaraki misali, sai mu sa TV. Mu ɗauka yanzu wannan shine cikakken sunanmu. Bayan ka gama sa sunan da ya dace, sai ka zo nan wajen sai ka danna next. Bayan ka danna next, a nan zai ce ka zaɓi shekarun haihuwarka. Nan jerin shekaru, bari mu zaɓi shekaru da koda ba daidai ba ne. Misali mu zaɓi wannan, mun zaɓi wata. A nan za ka ja kamar haka, za ka zaɓi wata. Ga wata mun zaɓa. Nan sai ka zo sai ka zaɓi rana. Misali bari mu zaɓi misali 1 ga wata ko yawwa. Nan sai ka zo ka zaɓi shekaru. Bari mu zaɓi shekaru, mu ɗauka yanzu bari mu zaɓi 1990 nawa, bari mu zaɓi 1998 misali kamar haka. Yanzu ka ga nan ka zaɓi wata zaɓin farko, zaɓi na biyu ka zaɓi rana, zaɓi na uku kuma ka zaɓi shekara. To bayan ka gama zaɓar wannan sai ka zo ka ƙara danna next. In ka danna next, nan zai ce ka zaɓi nau'in irin jinsinka, mace ce ko namiji. Yawwa, to anan ya danganta. Idan kai mace ne, idan ke mace ce, sai ki danna wannan na farko, female. Idan namiji ne sai ka danna na biyu. Wasu za su ce to ai a duniya iya mace da namiji ne, ya aka yi aka kawo na uku? Akwai account da ake budewa na kamfani, misali kamfani ne, don haka shi kuma kamfani baya da jinsi.
Kamar yanzu mu channel ɗinmu da muka buɗe wa account, wannan ba wai account ɗin mutum ba. A misali channel ta Mubaraki TV aka buɗe Facebook account saboda duk bidiyon da aka yi ana ɗorawa a can. Da haka kaga ba channel ba ta ta'allaka da mata ko kuma ba ta ta'allaka da maza. Da haka sai ka zo ka zaɓi zaɓin nan na uku, custom. Ma'ana me? Ma'ana kawai kai wannan account ɗin ba wai na maza ba ne ko mata da sauransu dai makamantan haka. Amma su Turawan sun yi su ne da irin mutanen da zaka ga wasu wanda ake cewa mata maza ko wani abu makamancin haka. To mu ba ruwan yanzu dai kawai mu ɗauki misali namiji, mun zaɓi male, mun zaɓi namiji misali, tunda mu maza ne muke koya buɗe channel ɗin. Idan mace ce za ta zaɓi mace da sauransu. Sai ka zo sai ka danna next. Bayan ka danna next, a nan zai ce ka rubuta lambar wayarka. Zai ce ka rubuta lambar wayarka. Lambar wayar da ake so ka rubuta, ka yi ƙoƙari ka rubuta lambar wayarka wadda kake amfani da ita, layinka. Misali idan ka san kai mutum ne mai yawan jefar da layi ko kuma mai yawan ɓatar da layuka ko mai yawan jefar da lambar waya, to ka samu lambar mahaifiyarku ko mahaifinka wanda baya wasa da layinsa, saboda ko da kai an je an sace wayarka ko an yi abu, cikin sauƙi za ka zo ka dawo da Facebook ɗinka. To misali mu rubuta, bari rubuta muku lambar wayar da sauri haka. Yawa, ga lambar wayar mu nan mun sa. Bayan ka kammala sa lambar wayar ka, sai ka danna next. Bayan ka danna, zai ce ka zaɓi password ɗin da kake so zan password ɗinka. Bari in baku misali, bari in gwada sa muku password, amma ba shi zan sa ba. In na gama koya muku yadda ake sa password, zan dawo in sa password ɗina, saboda kun san shi password sirri ne. Ana so ka sa password mai irin, kar ka sa shi lambobi ga baki ɗaya, sannan kar ka sa shi harfa ga baki ɗaya. Misali yanzu za mu iya sa 1 2 3 kamar haka yadda kuke gani, sai in sa misali MB, kuna gani, sai in zo in sami irin wannan at hash. Kun ga kamar haka ake sa password. To wannan password ɗin ba hakan da ya isa ya gano shi, ba hakan da ya isa ya gano wannan password ɗin. Amma idan ka sa misali kawai 1 2 3 4 5, ko da lambobi ka haɗa da yawa haka, za a iya gano password ɗin. To ni kuma bari in sa muku password ɗina kai tsaye sai in dawo. Wannan shine password ɗina kamar yadda kuke gani na sa. Kawai zan zo in danna next. Bayan ka danna next, idan da email akan wayarka, zai tambaye ka misali email ɗin da kake so ka sa. Shi email zaɓi ne. In kana da email, ana da buƙatar ka taimaka ka sa kanka email, zai fi sauƙi. Ka taimaka ka sa email zai fi sauƙi. Amma idan baka so ka sa email, nan wajen za ga gashi nan an sa skip, sai ka danna skip in baka da email kenan. Amma zai fi kyau a ce kana da email. Ka gane, zai fi kyau a ce kana da email, sai ka zaɓi email. Mu yanzu ga email nan har biyu akan wayar mu, bari mu zaɓi ko ɗaya ne mu jarraba da shi. Sai mu zaɓi wannan email ɗin. Bayan mun zaɓe shi kamar haka, sai mu danna next. Bayan ka danna next, yanzu nan kai tsaye zai kawo ka nan wajen finishing sign up. Yanzu kamar ka mallaka kenan, ka gama mallakar account ɗinka. Kawai sai ka zo ka danna nan wajen gunda aka rubuta sign up ɗin nan. Kana dannawa zai na searching, gashi nan ya ce creating your account, creating your account, zai na searching. Kai tsaye gashi nan ya ce mana akwai matsala. Gashi nan sun ce sun yi bincike sun gano akwai mai amfani da wannan sunan, don haka in canja shi. To bari in ƙara ya a nan, sai in yi haka, Mubaraki TV. Bari mu jarraba ko za a samu wannan sunan ma har yanzu ba a same shi ba. To don haka kai tsaye zan iya rubuta misali, bari in rubuta wani abu misali kamar haka, misali mu ɗauka haka, sai mu next. Yau kun ga wannan sunan babu mai shi, don haka sun karɓe shi kai tsaye. Alhamdulillah. Kai ma kamar haka za ka iya rubuta suna sai ka ga wani ya riga ka. To don haka ka samu matsala, sai ka ɗan gyaggyara sunan naka ne har ka samu wanda zai dace a karɓa. Bayan ka samu sunan da karɓa, za ka jira ya yi ta creating account dai haka. Bayan ya gama creating account, kamar yadda kuke gani, inda yana ta searching, yana ta searching, zai kawo ma wannan alamar. Yana nuna ma kenan alamar good, ai kamar account ɗinka ya set normal, baka da wani matsala. Kamar yadda kuke gani kai tsaye gashi nan an yi mun message na code cewa ai kai tsaye yanzu na buɗe account ɗina. Gashi nan shi kuma account ɗin yana mun sign in. Kun ga message ɗin nan ta sama ya shigo. Shi kuma Facebook ɗina gashi nan yana mun sign in, yana mun sign in, yana mun sign in. Har mu jira shi ya gama, bari mu ɗan jira shi. Ya danganta da ƙarfin network ɗinka. Idan network ɗinka yana da ƙarfi sosai, za ku ga ba za ka yi ma irin daɗewar da na yi ba Za ka ga da wuri ka gama komai da komai, baka da wani matsala ko kuma baka sha wahala ba yanda ya kamata. Ya danganta, idan dai kana da network mai kyau komai zai iya tafiya normal. Yawa, kamar yadda kuke gani, bayan ya gama searching zai kawo ma wannan fuskar, zai tambaye ka shin yayi saving password ɗinka. In yayi saving password ɗinka, kawai duk lokacin da ka zo shiga zai shiga kai tsaye. Na haka kai tsaye zaka danna save password. Kamar yadda kuke gani, ga message na ya zo min kai tsaye na cewa an turo min sako, Facebook ya turo min code. Sai in danna save password kai tsaye cikin sauƙi, ba da matsala. Gashi nan kamar haka zan danna shi. Bayan na danna nan ma zan danna, misali zan zaɓi email ɗin da nake amfani da shi, wannan email ɗin, sai in danna save password. Ma'ana na yi saving ɗin password a email ɗina. Kamar yadda kuke gani, zai kawo mun ya ce wannan ita ce lambar wayata da na yi amfani da ita, wannan kuma shine password ɗina. Don haka ko da na manta password ɗin da na sa a nan zan gansu, sai in tabbatar na riƙe su sosai sosai. Mu ma bari mu yi screenshot ɗin su yadda komai zai fi sauƙi. Bayan mun kammala haka, kawai sai ka zo ka danna OK. Kana dannawa zai ma kamar haka, zai ce confirm your account automatically. Zan cire wannan email ɗin, ba da shi zan yi ba, kawai sai in sa next. Shikenan, kawai account ina ya riga ya confirming. Zai kawo min nan fuskar farko da zan sa abin da ake cewa profile photo. Profile photo. To idan na da hoto yanzu nan, ta farko zan iya sa shi daga gallery, na biyu kuma zan iya ɗaukar sa a wannan abin da ake cewa take a photo, ma'ana ta kyamara kai tsaye. To kuma gaskiya da yawa ma sun fi ɗora hoton da aka ɗauke su a natsa, ba wai wanda suka ɗau waya suka ɗau. Da haka kai tsaye zaka je gallery ka, in ka danna choose, gashi nan zai kawo mun hotuna da yawa. Bari in zaɓi wannan hoton kai tsaye cikin sauƙi, sai in danna done. Kana danna done zai kawo ka gunda aka saita hoton, sai ka danna save. Kana danna save zai uploading, yayi uploading kai tsaye. Bayan ya gama zai kawo ma irin duka abokan da suke kusa da kai dai haka zai kawo masu, irin ya ce ma duk wannan ka san su, waye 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 waye, da ka ce eh ka san su. Alal akalli dai ka zaɓi kamar friend biyar sai ka danna. In kuma kana so za ka zaɓi da yawa ma dai, ga su nan dai duka wanda ka san ka san shi a nan, kawai sai ka daddanna mar yadda kai tsaye kana gamawa kawai zai tura musu friend request. To bayan ka gama za ka zo ka danna nan. Bayan ka danna nan zai iya cewa a duk lambobin wayar ka wa kake so ka tura wa saƙon cewa ka buɗe Facebook don yayi adding ɗinka da waye da waye. A nan duk wanda kake so sai ka zo nan kawai ka danna mara invite, invite, ba ruwanka. Amma mu ba ruwan mu yanzu a nan, bari mu danna done kawai. Sai ka danna done. Idan kuma kana so ka danna su duk zaka yi invite all. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan mun mallaki cikakken Facebook account mai zaman kansa. Da za mu zo nan za ku ga profile ɗinmu nan ya bayyana kamar haka. Wannan shine profile ɗin Facebook ɗinmu, gashi nan Mubarak Muhab. Wannan shine takaitaccen darasi akan yadda ake buɗe Facebook account. Insha Allah in bidiyon ne ya burge ku, ku yi like, ku yi subscribe, ku yi share. Idan muka gani da yawa za mu zo mu muku bidiyo ne yadda ake sai da account. Sannan na uku za mu muku bidiyo ne yadda ake ɓoye bayanai. Mun gode, wassalamu alaikum.